Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Ruben Amorim ya tabbatar da cewar jerin 'yan wasansa guda uku, Matheus Cunha, ɗan wasa wato Mason Mount da Diogo Dalot, duk za su rasa karawar da Manchester United za ta yi wasan hamayya na birnin Manchester da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a ranar Lahadi mai zuwa. Kamar yadda ka sani, wasa na ƙarshe da suka fafata da Burnley a gasar ajin Premier kafin hutun wasannin ƙasashe, a nan ne waɗannan jerin 'yan wasa guda uku duk suka samu raunuka. Yanzu da ya tabbata cewar Cunha zai rasa babban wasa da za su fafata na hamayya na birnin Manchester, duk da shi kansa mai horaswan ya tabbatar da cewa 'yan wasan duka suna aiki tuƙuru. Yace idan ka tare ɗan wasa Matheus Cunha ma a wajen atisayen Manchester United ka tambaye shi, zai iya ce maka zai iya tunkarar ƙungiyar ƙwallon ta Manchester City a ranar Lahadi mai zuwa. Za dai mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Amorim shi da kansa ya tabbatar da cewar mai tsare raga Altay Bayindir shi ne zai ci gaba da tsare ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a wannan wasa, duk da Cifano Lammens da suka yi daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Royal Antwerp kafin karkare kasuwar musanyar 'yan wasan da ta gabata. Ana iya cewar dai yanzu Amorim ya bada bayanin da ake buƙata na wato raunukan 'yan wasa, musamman ma Matheus Cunha, tunda shi ne magoya ba suke jin bayani dangane da maganar rauninsa. Ka dangana shafin mu na YouTube Kurra TV. Inda wannan shafi duk wani bayani da kake buƙata kan Manchester United zaka same cikin kwanciyar hankali insha Allah.